Misbah, Episode 16, Episode na 16.
Tsawon mintuna 5 suna cikin wannan halin, duk wani farin ciki da murna da jin daɗi da ya dawo da shi Najeriya sai da ya neme shi ya rasa. Ƙunci, baƙin ciki, takaici da ɓacin rai sun mamaye gurbinsu. Halin da ya gansu ya ganar da shi dukkan abin da yake faruwa. Ya fahimci cin amana da yaudara da Farida da Shamsu suka yi masa, wani abu da bai taɓa zata ba balle tsammani, ko a mafarki ko a tunaninsa bai taɓa giftawa ba. Wani abu ya ji ya tokare shi a zuciyarsa, haka ya dinga jin wani azabar raɗaɗi a kansa, wani irin azabar ciwo da bai taɓa jin makamancinsa ba. Amma duk da halin da yake ciki sai ya sa hannu ya ɗauki Dini ya nufi gabansu ya miƙa musu shi, sai dai dukkansu ba wanda ya iya motsawa balle ya sa hannu ya karɓe shi. Hakan ya sa ya ajiye shi a kan cinyar Farida ya juya ya tafi. Yana shirin barin falon ya ci karo da su Umma tare da Baba da kuma Abba da Umma, wato mahaifiyar Farida. Ashe Alhaji Umar ya yi waya can Amerika, aka ce masa ai tuntuni Dini ya taho Najeriya. To tun daga nan hankalinsa ya tashi, ya auna tsawon lokacin da aka ce masa ya taho, ya san tabbas ya iso. Hakan nan tun da bai je gida ba ko gidan su Farida, to tabbas ya san gidan Shamsu zai nufa. Ranar da suke gudun zuwanta ne dai ta zo. To tun da mama ta samu labari hankalinta ya mummunan tashi. Alhaji ya tattaro su su duka don su yi wa Dini bayani su fahimtar da shi wanda a zatansu zai fahimta, to amma mama ta san dama za a rina. Mama na ganinsa da yanayin da ya shiga hankalinta ya ƙara tashi, ta janyo shi ta riƙe gam tana faɗin, "Dini, addu'a za ka yi kaji, ka dinga maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Gaba ɗaya kansa suka yi, kowa da irin abin da yake faɗa masa da irin bayanin da suke masa. Sai dai Dini ya dawo kamar zararre, tamkar mara hankali, kallonsu kawai yake, bakinsu na motsi amma baya ma jin me suke faɗi balle ya gane. Ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Mama, kina da kuɗi ki bani in biya mai motar da ya kawo ni?" "Dini, na biya shi, har mun sa ya sauke maka kaya ya sa a motar mu, zo mu tafi gida." Dini ya kalle ta, "Mama, Farida jini na zuba a jikinta, ku kai ta asibiti." Sai a lokacin suka mai da hankalinsu kanta. Umma ce da mama suka yi kanta suka ɗago ta, hankalinsu a tace, suna salati suka yi mota da ita. Tare da Abba suka tafi, yayin da Baba ya tsaya tare da Shamsu da Dini ya jawo su duka. Bayani ya fara da nasiha da kuma faɗin ba laifin Shamsu da Farida ba ne, su suka yi haɗin nan saboda wani dalili nasu, su kuma suka yi masu biyayya. "Ba na son ji baba, ai duk abin da za ka faɗa ba zai cire min ciwon da nake ji yanzu a zuciyata ba. Baba, ka sama min magani, ciwon da nake ji a ƙwaƙwalwa da zuciyata yanzu za su iya kashe ni. Baba, yanzu ina jurewa, amma an jima ba zan iya jurewa ba. Baba zai iya kashe ni, ka kai ni asibiti ko ka yi min addu'a, ka yi min duk abin da za ka iya yi min ko zan samu sauƙin ciwon da nake ji. Kai babana ne mai sona, mai yanke dukkan wani hukunci na rayuwata. Saboda ka kawo ni duniya, ka bani ci da sha, ka kula da lafiyata da karatuna, to ya zama min dole in yi maka biyayya. To na yi biyayya baba da abin da kai, sai dai baba ka taimake ni, wannan abin da nake ji baba ban taɓa jin irinsa ba. Baba, ba na ganin ka fa sosai, duhu na rufe min ido, ina jin duniyar na zagawa da ni." Kama kansu yi da ƙarfi, ba su ankara ba, sai ganinsa suka yi ya faɗi ya zube ƙasa a sume. Alhaji Umar ya yi mugun ruɗewa, rabansu da ya zubar da hawaye har ya manta, amma a wannan lokacin sai da ya zubar da hawaye, hankalin sai mugun tashi, ya tsorata da lamarin Dini.
Haka Shamsu duk jikinsa ya mutu, ya rasa mai ke masa daɗi, ga halin da Dini ke ciki, ga na Farida. Tare suka nufi asibiti da shi, inda Faridan take nan suka je, sai dai ita an dace an shawo kan al'amarin, sai dai ta yi ɓarin cikin har an mata wankin ciki tare da bata magunguna da allurai. Tana kwance tana hawaye, mama rungume da ita tana bata baki da nuna mata ta ci gaba da dauriya da cijewa kamar yadda ta yi a baya, zai wuce. Umma riƙe da Dini ƙarami tana kallon su, ta kasa faɗin komai sai tsabar tausayin ‘yarta da ya kama ta, ta shiga halin tsaka mai wuya. Nan ta matsa ita ma ta yi mata tata nasihar, sannan ta ce za ta wuce gida da Dini, sannan za ta shirya musu abin da za su ci ta aiko asibiti. Mama kuwa ta ce za ta zauna da ita. A nan ta samu damar kwanciya a cinyar mama ta yi kukanta sosai. Mama bata hana ta ba, sai dai bata fasa lallashi da bata baki ba. Suna cikin wannan halin Shamsu ya iso yana ruɗe. Mama ta kalle shi ta ce, "Ka ɗauki abun nan a hankali, komai ya yi zafi maganinsa Allah." Mama, Dini yana kwance a emergency, tun ɗazun muna can likitoci a kansa, sai yanzu muka samu ya farfaɗo. Hawaye ne ya gangaro masa, ya ce, "Mama, Dini yana cikin wani hali wanda mu ne dalili." Da sauri mama ta miƙe ba tare da ta ƙarasa jin me yake faɗi ba ta tafi wurinsa. Shamsu ya matsa gaban Farida yana faɗin, "Ban baki kulawa ba lokacin da kike buƙata, saboda Dini yana buƙatar kulawa ta fiye da ke. Farida, ban ƙara sanin cewa ba mu kyauta wa Dini ba sai yau da na ga halin da yake ciki. Halin da ya shiga yana cikin tsanani da firgita tare da zafin zuciya da ƙwaƙwalwa." Sai ta fashe da kuka. "Ya Shamsu, ba abun da zai samu Dini ko? Ya Shamsu, mun ci amana." Da faɗa a lokacin ta ƙara fashewa da kuka. "Ya Shamsu, ba zan iya fuskantar Dini ba har abada. Fata na Allah ya ba shi lafiya, ya sa kuma ya manta da ni da wannan cin amana da muka yi masa." Ba mai sauƙi ba ne Farida, tabbas ba mu kyauta masa ba, har ga Allah ba mu kyauta wa Dini ba. Nan suka lallashi juna, daga ƙarshe Shamsu ya kama ta suka nufi gurin Dini a emergency. Tana hango shi, ko da daga nesa ne hango shi ta yi yana kwance idonsa biyu, sai dai ya kau da kai, hawaye kawai ke zuban masa, ransa a mugun ɓace, hankalinsa a tashe. Tausayinsa da tsohuwar soyayyarsa ta ji sun taso mata suna tsuma zuciyarta, sai ta yi saurin dafe ƙirji tana hawaye. Ta lura ya ƙara girma da haske haɗe da wani irin kyau duk da yana cikin tashin hankali. Ta lumshe ido tana jin wani abu mai ciwo da raɗaɗi yana ratsa ta. "Ka yafe min Dini, na ci amana ƙauna, sam ko kaɗan ban yi yaƙi ga soyayyenmu ba, na yi saurin miƙa wuya, na cika maƙiyarka, da na yi sanadin jefa ka a cikin wannan hali, na sa ka ɗanɗani wannan zafin zuciyar. Allah ya baka wata wacce ta fi ni, ni kan ban dace da kai da rayuwarka ba da soyayyarka tun da can ma, kila shi ya sa Allah ya raba ka da ni. Na tabbatar Allah zai baka wacce tafi dacewa da kai. Sai dai zan danna zuciyata in ci gaba da rayuwata da mijina gami da faranta masa iyakar iyawata. Muryar mama ce ta katse mata maganar zuccin da take yi, ta mai da hankalinta kansu. Mama ke masa magana cikin kwantar da murya tana shafar kansa kamar ƙaramin yaro. Ta ce, "Dini, ka yi haƙuri, ba ni da abin da zan iya baka sai haƙuri. Ba wani bayani ko ƙoƙarin kare kanmu da za mu yi maka. Magana guda ce, mun maka laifi, duk da muna manya kai kana ƙarami, amma mun maka laifi, mun zalunce ka, to ka yi haƙuri ka yafe mana, kar ka yi fushi da mu." Dini murmushin ƙarfin hali ya ce, "Fushi da wa zan yi fushi, kuma ni waye da zan yafe muku? Ku iyayenmu ne, kuna da damar yin yadda kuke so. Shin da mahaifin Farida zan yi fushi don ya zaɓa wa ‘yarsa miji? Ai ba ni da hujja. Ko da Farida zan yi fushi, masoyiyata wacce ta yi min alkawarin soyayyata da kanta, Wacce tun muna 'yan ƙananan muke wa juna son da ba mu san irinsa ba, ko da yayana da na bawa amanan masoyiyata wanda ya san duk wani sirri da tarihin son da nake wa Farida, ko da mahaifina, ko da mutumin da na ɗauke shi tamkar mahaifina ya ce min ya yi min alkawarin bani ‘yarsa har in je in dawo, ko da mamana mahaifiyata da ta ɓoye min gaskiyar magana. Mama, da wa zan yi fushi a cikinku, kuma me riba ta na yi fushi da ku? Abin da ya faru zai canza ne? Sai miƙe cikin zabura da zafin zuciya ya ce, damuwata ita ce yadda zan share wannan mummunan al'amari daga ƙwaƙwalwata da kuma zuciyata.